Baba Suda, Sarkin Labari.
An fifita kulawa da 'ya'ya mata a yi musu tarbiyya mai yawa, su kuma maza a yi musu 'yar kaɗan.
Kin ga 'ya'ya mata gaskiya su suna da hatsari, dole mu iyaye mata sai da kulawa.
Yanda aka halicce su mutane ne masu rauni kaɗan, yanzu nan za ka iya ja ra'ayinsu.
To wasu dai suna ganin cewa su mazan komai suka yi ado ne, saɓanin mata.
Shi kuma ɗa namiji baya zama a gabanka, fita zai fita ya je wuni a wani gurin. Za dai ka yi bakin gwargwado a kansa, shi ma ka haɗa da addu'a.
To ko yin wasa rairai da mazan su ba zai ja musu illar ba? Muna kuma tafi da rahoto akan illar ƙarya da kuma irin zubar da mutuncin da take yi.
Gaskiya na yi ƙaryar da ta yi min illa ba ɗan kaɗan ba.
Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin cikakkun labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya ce masarautar Kano za ta ci gaba da ƙarfafawa mata gwiwa kan riko da ilimi da sana'o'i ta yadda za su rinka dogaro da kansu. Sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin gamayyar ƙungiyar mata 'yan kasuwa ta ƙasar Nijar ranar Laraban nan a fadarsa. To shi kuwa mai martaba Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru ya jaddada ƙudurin masarautar na ci gaba da yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa da sauran jama'ar da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a dukkanin faɗin masarautar domin ƙara inganta rayuwarsu. Sarkin na bayyana hakan ne ta cikin wani jawabi da ya gabatar a lokacin da ya karɓi bakuncin ƙungiyar da ke rajin wayar da kan al'umma kan illar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta ziyarce shi ranar Laraba a fadarsa. To ita kuwa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Wali ta ba da umarnin tsare 'yan TikTok ɗin nan masu suna Hafsat Hamisu mai lakabin Zunzum da Usman Maji Daɗi da kuma Sumayya Muhammad wacce aka fi sani da Sumi Baby da kuma Usman Ibrahim mai lakabin mai kala kuɗi a gidan ajiya da gyaran hali. Tun da fari dai hukumar ta ce fina-finai da daɓe ta jihar Kano ce ta kama matasan su huɗu masu amfani da TikTok waɗanda ake zargin suna nuna rashin tarbiyya tare da kalamai marasa ma'ana, wanda hakan laifi ne a hukumar, inda ta yanke shawarar kai su gaban kotu domin yi musu hukunci. To a hannu guda kuwa babbar kotun tarayya mai lamba 3 da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin mai shari'a Simon Amobida ta yankewa 'yar TikTok ɗin nan Murja Ibrahim Kunya ɗaurin watanni 6 ko kuma zaɓin biyan taron naira 50,000. Idan dai ba a manta ba, hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ce ta yi ƙarar Murja Kunya kan liƙawa da taka kuɗin ƙasar nan yayin wani biki da aka gudanar a baya. Hassan Mamuda Ya'u daga sashen labarai.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda mutane suke ji idan masu ababen hawa suka tare musu hanya idan suka jero akan titi suna hira, musamman ma a babura ko a daidaita sahu. Tare da Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Za mu fara ne da saƙon Kamis J Baffa inda ya ce Baba su dai abin akwai ban haushi, kwanaki na kusa marin wani mai babur, Allah ne kawai ya kiyaye. Ummu Jidda ta ce Allah dai ya kyauta, amma abun kan babu daɗi. Wallahi Baba su da lamarin babu daɗi, sai ka ji kamar ka fashe da kuka. A saƙon Ɗayyab Tela ɗan Goro. Sadiya Said Ahmad ta ce ni kuma abin da nake gani kamar ganganci ne yin hakan. Za kuma mu tafi ga saƙon Aisha Rabilu ta ce abin takaici ne, musamman ma wasu suna kallon ku. Safwan Abdullahi ya ce abin da nake gani ga masu aikata irin wannan halin ba su san haƙƙin al'umma ba ne, kuma ba su san girman zunubin da suke aikatawa ba. Musu bawa Awaki Tambarawa ya ce maganar gaskiya bana jin daɗi ko kaɗan, musamman ma idan sauri nake, hakan dai ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Da fatan masu wannan hali za su lura da haƙƙin mutane, Allah ya sa mu gyara baki ɗaya. Za kuma mu je ga saƙon Nura na Moriki ya ce gaskiya babu daɗi, don hakan yana janyo cikas ga masu wucewa. Masu adaidaita sun fi yin hakan, sai dai Allah ya sa su daina. Za kuma mu karkare da saƙon Sadiya Said Ahmad inda ta ce ni kuma abin da nake gani kamar ganganci ne yin hakan. Allah dai ya daɗa shirya mu.
Sani da ƙoƙari Husna.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda ake fama da yawaitar rashin da'a da halaye marasa kyau a tsakanin matasa, musamman ma maza. Wasu daga cikin mutane da dama na nuna damuwa akan yadda iyaye ke fin mai da hankali wajen tarbiyyar 'ya'yansu mata yayin da ake barin mazan sakaka. Wannan ɗabi'a da ke ƙara yawaita a cikin al'umma na haifar da mummunar illa, inda wasu suke ɗaukar ɗabi'ar tamkar al'ada. Sai ka ji ana cewa ai dole a kula da tarbiyyar mace, shi kuwa namiji duk abin da ya yi ado ne. Wanda kuma rashin bawa mazan cikakkiyar tarbiyya na haifar da mummunar illa, inda wasu daga cikin mazan ke fadawa shaye-shaye ko kuma fashi da makami da sauransu. Wasu kuma mazan sai kaga sun yi aure amma ba sa iya mutunta matansu da ma rashin iya ɗaukar nauyin ɗawainiyar yau da kullum. Akan wannan batun ne jakadan su da Zainab Muhammad Salihu da Hassana Hassan Abdullahi da Fatima Rabi'u Salihu suka ji ta bakin iyaye mata ko shin me yasa suka fi karkata wajen tarbiyyar 'ya'ya mata.
Kin ga 'ya'ya mata gaskiya su suna da hatsari, dole mu iyaye mata sai da kulawa. Shi namiji kusan da abin da ya ado ne, duk da dai ba za ka so haka ba, amma dai ba kamar 'ya mace ba, duk abin da za ta sai tana kusa da kai kuma kana kulawa. Duk inda ta girma hankalinka yana kanta saboda yanda rayuwar ta zama.
Ita mace ai hatsari ce, kuma sannan ita mace uwa ce. In mun tarbiyyantar da ita, ita ma gaba in Allah ya bata za ta tarbiyyantar, kin ga tarbiyya za ta yaɗu. Shi kuma ɗa namiji baya zama a gaban ka, fita zai fita ya je ya wuni a wani gurin. Za dai ka yi bakin gwargwado a kansa, shi ma ka haɗa da addu'a, amma an fi kula da ƴa mace saboda ta fi zama matsala, kuma mun fi wuni da ita, ta fi kusanci da mu fiye da ɗa namiji. Kuma ita tarbiyyar ta ai za ta yaɗu ne a duniya. Tarbiyyar ɗa namiji yanzu ta fi ta mace hatsari. Saboda shi a cikin gida ka tarbiyyantar da shi, ka nuna masa abin da ya kamata, idan ya fita ya haɗu da abokanai kuma wannan sai abin da Allah ya yi.
Ita dai mace in dai ka riga ka haife ta, to har aurenta kana nan cikin tarbiyyar ta, sai dai kuma in ka mutu ne, to kuma shine in dai uwa tana tare da ɗanta, mace gaskiya tana cikin wahalar tarbiyya. To yanzu ne dai da abin ya zama gashi ga kamar sa, amma da namijin bakin da aka riga aka ce ya dan kwano ba shikenan ba, shi ma din da kana tarbiyyarsa, amma ai ba kamar dai yanzu ne, yanzu ne din, to yanzu dai gashi da sai Allah ya kyauta.
Su mazan sun so matasa gani suke daidai suke da kowa. Baka isa ka yi juya su ba, ba sa jin magana kamar yadda ya mace za ki gaya mata ta ji, ba za su ji haka ba wallahi.
Jakadun Suda Usaini Sani da Saifullahi Abdullahi Musa da kuma jakada Mujibu Bala su ma sun ji ta bakin iyaye maza ko shin su ma me yasa suka fifita tarbiyyar 'ya'ya mata akan maza?
Ya mace ta fi samun kulawa da tarbiyya a tsakankanin iyayenta. Abin da yasa take samun kulawa, addini ya bata gata, kula da ita da lafiyarta da komai nata da tarbiyyantar da ita har ta isa munzulin auratarwa. Ka auratar da ita, to shikenan ka fita haƙƙinta. Shi ɗa namiji yana ɗagawa za kai uwa za ga ka yi da shi, ka fi kulawa da ya mace. Uwa ta yi da ɗa namiji, ta fi kulawa da ya mace. Yana samun wannan kulawa sai ga ya miƙe, alhamdulillah, ga ya zama mutumin kirki. In kuma Allah ya yi bai mutumin kirki ba ne, sai ya haɗu da mutanen banza su je kama shaye-shaye.
Ita 'ya mace tana da rauni, kuma raunin nan nata shine yake sawa ko yaya wani abu ya zo zai iya jan hankalinta ya kautar da ita daga irin ainihin gwadaban da aka ɗora. To wannan shine dalilin da ya sa kaga kamar iyaye sun fi lura da 'ya'ya mata a kowane lokaci fiye da maza, ba don komai ba sai don wannan dalilin. Su yanda aka halicce su mutane ne masu rauni kaɗan, yanzu nan za ka iya ja ra'ayinsu, duk da iyayen suna ƙoƙari, ko yaya aka ɗan samu wani ɗan sakaci nan da nan sai kaga an ja hankalinsu sun bar ainihin kyakkyawan gwadaban da iyaye suka ɗora. Su ma 'ya'ya maza ɗin ana samun iyaye sosai masu ƙoƙari su ga sun tabbatar da cewa sun ɗora su akan wani gwadabi kyakkyawa wanda yake kowa zai ji ya gansu kuma ya yi sha'awar su ma, ba wai iyayen ba sa son 'ya'ya mazan ba ne, a'a.
To ko me masana halayyar ɗan adam za su ce akan wannan batun?
Tarbiyya ta kowa ce, kowa ya kamata ya zamto cewar an kula da tarbiyyarsa, da mace da namiji. Amma akwai abin da shi namiji tunaninsa yakan fi na mace, akwai abin da namiji zai iya yi ko zai iya ƙin yi based on tunaninsa. Mace kuma tana buƙatar a dinga bibiyar tunaninta sosai, duba da cewar sun fi maza rauni da kuma wasu dalilai haka. Sannan kuskure ne a ce wai duk abin da namiji ya yi ado ne. Yana da kyau yadda aka bibiyi tarbiyyar mace, shi ma namiji a bibiyi tarbiyyarsa. Sannan ita mace uwa ce, kuma ƙarfin tarbiyya yana hannunta. Idan ya zamto cewar an ƙyale mace ta yi rayuwa anyhow ba yadda ya dace ba, wannan mummunan tambarin yana tasiri akan mace fiye da akan namiji. Za ta daɗe a rayuwarta wannan tambarin wannan abubuwan da ta aikata bai ɓatta ba.
Malam Ali Ɗan Abba malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, kuma ya bayyana wa jakadiya Hafsat Muhammad Skola irin illar da ke tattare da hakan.
Ta fuskar tarbiyya ba a bambanta ya mace da ɗa namiji, dukkaninsu ababai ne guda ɗaya, kuma dukkanin wannan jinsin Allah ya hana su abin da ya haramta musu, sannan kuma ya halatta musu abin da ya halatta musu. Illa iyaka kowa ta fannin sa ya zama na cewar an saita shi akan addini. Da Allah ya tashi magana game da sha'anin iyaye cewa ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku ku tsare iyalanku. Dan haka ba a ce namiji ban da shi ba, mace ban da ita ba. Inda ake samun bambanci wajen namiji da mace kamar can inda Allah ya ce wa laysa zakaru kal untha, mace ba ɗaya take da namiji ba akan wasu abubuwa ne na ɗabi'a da sauransu. Amma wajen tarbiyya addini a tsare ɗa namiji shi ma kamar yadda za a tsare ya mace, ba wani maganar wannan lalacewa ta zamanto ado a wajen ɗa namiji. Da haka iyaye dai su sani a yanzu irin lalacewar ma da ake samu kusan ma ɓangaren namijin ya fi ƙarfi. Yanzu su ne 'yan daba, su ne masu ƙwacen waya, su ne masu kisa da sauransu. Amma babu laifi ita mace dan an zuba mata ido sosai saboda tana da rauni ne, ba wahala yanzu nan shi ɗa namijin sai ya fusge ta sannan kuma a lalata mata rayuwa.
To da fatan dai iyaye za a ƙara kulawa, wanda kuma labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iyaye kuma da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook a Dala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Yahaya Yakubu, ya ce wannan gaskiya haka yake, Allah dai ya samu dace. Zipriti Ibrahim Shari'a ta ce haka ne Baba Su da dama za ka ga an fi mayar da hankali kan tarbiyyar mata, amma duka idan suka lalace ai babu daɗi, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Mariya M Kamis ta ce dukan 'ya'yan nasu amana ne fa a gare su, fatan iyaye za su yi ƙoƙari su gyara na wannan kuskure. Allah dai ya shirya da mu akan hanya madaidaiciya. Hafsat Garba Rantan ta ce gaskiya dai mafi akasarin iyaye suna wasan da tarbiyyar yara maza, fatan za su duba wannan al'amari. Halifan Kure ce sau da dama za ka ga an fi ba mata fifiko an rabu da tarbiyyar maza, waɗanda suna haɗuwa da abokai marasa ji sai su canja musu ɗabi'a. Iyaye da fatan za ku duba wannan magana tawa. Yunusa Sale Gamadam ya ce tabbas hakan na faruwa, ana mayar da hankali wajen tarbiyyantar mata, ya kamata mazan ma a sanya su gaba domin ɗorewar tarbiyyar baki ɗaya. Sabi Umar Ajingi ya ce haka abin yake babba su da an fi mayar da hankali ga 'ya'ya mata ba don komai ba sai dan su suka fi haɗari, idan tasu ta yi kyau ta al'umma ta yi tsaf. Da fatan dai Allah ya ƙara shirya mana al'ummar ma'aman. Dan haru haru Abban Al'amin yake cewa yo adam an fi mayar da hankali akan mata kafin maza, kai dai Allah samu dace kawai. Ibrahim Dan Juma ya ce wannan magana haka take, sai dai mu yi addu'a ta fatan gyara a wagga rayuwa. Kabiru Sharif Muhammad Kebi ya ce gaskiya ne, amma ita tarbiyya ai ba mace ba namiji duk ɗaya ne, sai dai Allah ya kyauta. Jabir A Muhammad Kura ya ce baba su da hakan na faruwa ne a wannan zamanin, shi yasa ake samun ɓata gari a cikin al'umma. Dahiru Dan Jufaki Abban Hanif ya ce wannan magana haka take baba su da shi yasa 'yan daba da masu kwacen waya suka yi yawa, a rasa kuma yadda za a yi da su, da fatan iyaye za su gyara. Hafsat Isa Sheka ta ce hakan yana faruwa, da fatan iyayenmu za a ƙara dagewa wajen tarbiyyantar yaya baki ɗaya. Smart Bulyamini Ishaq ya ce wannan haka yake baba su da sai dai Allah gyara mana zakata. Kuma za mu karkare ra'ayin Muhammad Bello bin Muhammad, wanda shi mazaunin Abuja ne dan asalin jihar Kano, ya ce godiya da jinjina da fatan alkhairi a gare ku, hakika kuna yi muna jin daɗi, kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Na so ɗaukar ra'ayin Usman Abdullahi Shehu da Maryam Ɗanliti da Inusa Sale Gamadam da Aliyu A. Abdullahi Barkum da Khadija Abubakar da Nura na Moriki, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
An gaida Baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar sakonnin talla. Barkanmu da dawowa. A nan kuma ƙarya fure take bata ‘ya'ya, in ji masu iya magana, kuma ƙarya kan haddasa zubewar mutunci a tsakanin al'umma. Kan wannan batun ne jakadiya Zulaihat Haruna Shamaki ta yi duba na tsanaki, tare da kuma haɗa mana rahoto a kai.
Yin ƙarya dai a yanzu na neman zama ruwan dare a tsakanin al'umma, domin kuwa ƙarya ta zama ba ga yara ba kuma ba ga manya ba. Sai dai kuma a wasu lokutan yin ƙaryar na jefa wasu daga cikin al'umma cikin yanayin jin kunya, tare da zubar wa mutum girma idan aka lura da yayi ta. Baya ga yadda take a matsayin guda daga cikin rukunai na munafurci, to ko me ƙarya take haifarwa idan an yi ta? Ga wasu mutane da suka taɓa yin ta har ta haifar musu da matsala.
Akwai lokacin da budurwata ta zo ta samu ina shago ina yin waya da wata, sai take tambaya ta da wa nake waya, na ce da wata 'yar uwata ce na, sai ta ce to ba ni wayarka in gani. Ni kuma 'yar ummata gatse ɗin nan ko sai na bata waya, ina bata ko sai ta tafi ta je ta kira wacce kuma da wata nake waya. Na yi da na sanin bata wannan wayar da na yi, kuma na mata ƙarya ta zo ta gano ba daidai ba, na ji kunya a lokacin.
Ƙaryar da na yi ta min illa wani time ne da na taɓa haɗuwa da wata yarinya da ba zan taɓa manta da ita ba. Gaskiya ta yi kyan da dole idan na wuce zan yi wa rayuwata Illa shine kawai yasa na tsaya na gabatar da kaina. Garin gabatar da kaina ne idan ban yi ƙarya ba gaskiya ba zan sha ba. Na mata ƙaryar ni ina zuwa kasuwa, mun shaƙu da ita sosai. Take ce mun kai ɗan kasuwa ne da gaske? Nake ce mata gaskiya ni ɗan kasuwa ne da gaske. Gaskiya na yi ƙaryar da ta yi min illa ba ɗan kaɗan ba, sabida a gaskiya ni kuma yanzu son da nake mata da son da take min ba zan iya warware mata gaskiyar ƙaryar da na yi mata ba. Ni ba kasuwa nake zuwa ba. Inda ban yi mata ƙaryar ni ɗan kasuwa ba ne a time ɗin, gaskiya ba lallai ta iya karɓa ta hannu bibi ba. Kuma ina buƙatar na gaya mata gaskiya a yanzu, kuma gaskiya ba zan iya. Wannan ita ce mafi ƙaramar ƙaryar da na yi wacce gaskiya ta yi min illa.
Ina yin ƙarya, amma sai gurin da ya kamata a ce na yi ƙarya. Ni tun da nake rata ban taɓa yin ƙaryar da wai yau a ce wai na yi da na sanin yin ta ba. In dai har na yi ƙarya, to wannan ƙaryar na lissafa babu yadda zan yi ne sai na yi ta.
Ni ƙaryar da na taɓa yi har yanzu in na tuna bana jin daɗi. Mai gidanmu ya aike ni ɗauko kaya daga Legas. To a taƙaice dai ko Legas ɗin ban je ba. Sai na ce masa gashi na an ɗoro kayan, motar ta lalace a hanya.
To sai dai kuma wasu da muka zanta da su sun ce su ba sa daga cikin masu yin ƙaryar bisa illar da take haifarwa idan an yi ta.
Bana yin ƙarya, wato kowane ɗan adam da yanayin irin ɗabi'arsa. Ɗabi'a kuma wata aba ce wadda ba kowane mutum ake canzawa a kanta ba. In kana da ɗabi'a ta son ka ga ka kai kamalallen mutum ne, to za ka kasance a cikin kamala na a koda wane lokaci. Kuma kana son irin girmamawan nan ko kuma ba ka son reni. To duk waɗannan abubuwa ne na ɗabi'a da za ka ga mutum baya son su. To gudun wannan, ita ƙarya tana janyo zub da mutunci kuma tana janyo wulaƙantawa da raini.
In ma a soyayya, in ma a komai ma, na fi son kai kai in za a yi kai a yi gaskiya. Gaskiya shine yake ƙarko. In kai gaskiya, insha Allah ba ka taɓa taɓewa ba cikin rayuwa. Ƙarya ko mu jima ko mu daɗe, in dai kai ƙaryar nan sai ka ji kunya wata rana. Amma in dai gaskiya ce, bayan da za ka ji kunya. Ba dai taɓa yiwuwa ba ma ka ji kunya in dai gaskiya ce.
Akan wannan batun na yadda wasu suka ɗauki ɗabi'ar yin ƙarya a matsayin abin yi a gare su, ya sa muka zanta da malamin addinin musuluncin nan Sheikh Salisu Ahmad Janeji, wanda ya ce dama ƙarya ta saɓa da tsarin musulunci.
Lalle ƙarya babban laifi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tsawa a kai. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana cewa hakika ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, hakika su ayyukan alkhairi wajen aikata su suna shiryar da mai yi zuwa ga aljanna. Sannan mutum ba zai gushe ba yana faɗin gaskiya, yana aikata gaskiya a cikin aikinsa, har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta shi, ya sa a rubuta shi a wajensa cewa shi mai gaskiya ne. Sannan hakika ita ƙarya tana shirya zuwa ga fajirci, sannan shi kuma fajirci yana shirya zuwa ga wuta. Maki yake cewa hakika bawa ba zai gushe ba yana mai yin ƙarya har sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta shi cikin maƙaryata. Maki sallallahu alaihi wasallam yana cewa abubuwa guda huɗu wato wanda ya kasance yana aikata su to ya zama munafiki, daga ciki akwai ƙarya.
To ko akwai wani dalili da zai sanya mutum ya yi ƙaryar domin kare kansa daga wani abu? Sheikh Salisu Ahmad ya sake yin kome.
Akwai maganganun da malamai suka game da ƙarya wacce take ta halatta idan ta kama, dogaro da hadisin Ummu Kulthum, Allah ya kare da a gare ta, take cewa lalle ta ji Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ai laysal kadhabu alladhi yuslihu bainan nas, ba makaryaci ba ne wannan wanda yake sulhu tsakanin mutane, fa yanmi khairan aw yaqulu khairan, matuƙar yayi niyya alkhairi ko kuma abin da yake faɗa din na alkhairi ne, ko da yayi wato ƙarya din. Wasu muminai ko musulmai suna faɗa suna gaba, ya ɗan yi ƙarya da zai sulhunta su, to wannan ba laifi ba ne.
To masu iya magana dai na cewa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, da fatan masu yin ƙaryar za a kiyaye domin gujewa yin da na sani. Zulaihat Haruna Shamaki, Baba Suda.
Sani da ƙoƙari Zulaihat, kuma da fatan ke ma ba kya ƙaryar. Wanda kuma da rahoton Zulaihat ɗin ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin wanda ya ɗawainiyar sada ni da ku Aminu Ahmad Abbas, Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuma ya sanya min idanu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu kasance lafiya.